Assalamu alaikum. Kusan mata da yawa suna fama da matsala na ciwon jin zafi na idan ana saduwa da su, suna jin zafi sosai. They feel a very sharp pain when having sexual intercourse. Zafin yana da yawa sosai. So wayansu ba su ɗauke shi da muhimmanci ba, suke kawai it's just a normal sharp pain. No, ba normal ba ne ba in yana faruwa da ke frequently, in har ma kin fara jin tsoron saduwa ko baki jin daɗin saduwa, akwai problem. Matsalan da yake kawo irin wannan abun, akwai ovarian cyst. Ovarian cyst wani tsiro ne, is a growth da yake fitowa. Idan duk mace mai ovaries is likely ta samu wannan ciwon, ta samu wannan tsoron. Haka kawai yake fitowa. Tsoron nan zaka ga ya fito tsakanin ovaries da mahaifa. To idan ya fito wannan tsoron har ya wuce 4 cm, to gaskiya ya kamata ki je asibiti a duba, a miki aiki a cire shi. So akwai kuma magani za a iya baki ya maintain, ya narkar da shi in bai wuce 4 cm ba. So shi ovarian cyst, abin da yake kawo shi, alamomin shi za ku ga kamar haka: yana yawan sa sharp pain wurin during sex, yawan jin zafi wurin saduwa da sauransu. Vagina ɗinki ciki za ki dinga jin yana miki zafi, ko kuma za ki ga yawan kumburin mara, maran ki zai dinga cika da gas, ko da yaushe yana kumburi. Za ki ga maran ki yana kumburi, yana wurin fitsari, za ki ga wannan yunkurin fitsari ko bahaya, za ki dinga jin zafi, maran ki kamar zai fashe, ba za ma ki iya ba. Za ki dinga jin kamar wani abu yana turo miki a gaban ki. So duk alamomi ne na ovarian cyst. Tests ɗin da ya kamata a yi kafin a yi aure a gano ya lafiyan ma'auratan yake, saboda gudun cutar da juna ko kuma cutar da 'ya'yan da za ku haifa. Na farko akwai genotype. Genotype shine gane jinin da ake ɗauka, test ɗin da ake a gane ya jinin ku yake, saboda ana gadon wannan jinin. Na farko akwai AA, akwai AS, akwai SS. Akwai AA, akwai AS, akwai SS. So AA su ne jini masu kyau, masu lafiya, saboda AS su ne carriers wanda tsaka-tsaki ne jininsu, ba su cika lafiya ba. Sai kuma SS su ne gaba ɗaya wanda it's a capital no, ba su da lafiya sosai, ba su da ma lafiya ba ma sosai ba, akwai matsala. So AA da mai AA za su yi aure su haifi 'ya'ya AA, because za a ɗauki, ana raba jini ne a yayin da za a haifi ɗa. Za a ɗauki jinin uwa, kamar za a ɗauki A na uwa, ɗauki A na uba, kaga an samu AA. Duk inda za a bi AA AA ɗin nan za a ɗauka, tunda duka A ne A ne. Kaga A, uba na da A biyu, uwa na da A biyu. Kaga duk wanda za a ɗauki A a cikin shi za a haifa, duka AA zai zama. In AS ne kuma, kaga akwai possibility za a iya aure don kai ka AS ne, matan da zaka aura AS ne. Abin da ya sa na ce za a iya yin aure, saboda an yi ittifaki cewa AS da AS idan suka yi aure, a cikin 'ya'ya kashi 10. Namiji baya tashi cewa baya son mace ta raina shi sai ya zo gurin jima'i. Har ya kai cewa idan za a yi aure, idan namiji zai yi aure, gudunmuwan da abokanai ke bashi ko shawaran da suke bashi akan ya nemi magani wanda zai sha saboda al'auran shi ta miƙe, saboda ya daɗe yana jima'i da ita. Wannan abin kuma cutarwa ne, saboda abin da ke faruwa, matar da zaka aura, har ma za a ce mishi ita ma ana shirya ta a gidansu maganin mata da wayewa. Eh, suna shan maganin mata, amma matsalan da ke faruwa suna tsukewa, vagina suna tsukewa, musamman ma a ce 'yan mata budurwa. Ka aure budurwa ka kawo ta gidanka, so a yayin da kuka zo kuna ba ku samu gamsasshen lokaci ba a wannan daren farkon ba, ba inda aka ce ma dole sai ranar daren farkon nan za a yi jima'i. Babu, ba dole ba ne ba sai kun yi jima'i daren farkon nan. Ko da yaushe dare ne na farko in dai ba a yi ba. So a yayin da ka auri mata an kai maka ita gida, ka zo an kawo ango ɗaki, ba lallai ba ne ba ku yi. Kuma kar ka sha magani, saboda idan ka sha maganin nan, ita abin da ke faruwa, idan ka shige ta da ƙarfi har ka daɗe kana wannan jima'i, saboda jima'in ba za ka yi shi cikin hankali ba, cikin natsuwa, wai kai jarumi ka arena ka, za ka yi shi ne kamar yaƙi. Za ka zo kuma za ka cutar da ita, za ka samu ta phobia, tsoro a cikin zuciyanta, za ta dinga jin zafi. Har ma abin burgewa ne ka je miji yana zuwa yana ba da labari yana ci ai gudu na take yi. Namiji baya tashi cewa baya son mace ta raina shi sai ya zo gurin jima'i. Har ya kai cewa idan za a yi aure, idan namiji zai yi aure, gudunmuwan da abokanai ke bashi ko shawaran da suke bashi akan ya nemi magani wanda zai sha saboda al'auran shi ta miƙe, saboda ya daɗe yana jima'i da ita. Wannan abin kuma cutarwa ne, saboda abin da ke faruwa, matar da zaka aura, har ma za a ce mishi ita ma ana shirya ta a gidansu.
Maganin mata da waye waye, suna shan maganin mata, amma matsalan da ke faruwa suna tsukewa, vagina suna tsukewa, musamman ma a ce 'yan mata budurwa. Ka aure budurwa ka kawo ta gidanka, so a yayin da kuka zo kuna ba ku samu gamsasshen lokaci ba a wannan daren farkon ba, ba inda aka ce ma dole sai ranar daren farkon nan za a yi jima'i. Babu, ba dole ba ne ba sai kun yi jima'i daren farkon nan, ko da yaushe dare ne na farko in dai ba a yi ba. So a yayin da ka auri mata an kai maka ita gida, ka zo an kawo ango ɗaki, ba lallai ba ne ba ku yi. Kuma kar ka sha magani, saboda idan ka sha maganin nan, ita abin da ke faruwa idan ka shige ta da ƙarfi har ka daɗe kana wannan jima'i, saboda jima'in ba za ka yi shi cikin hankali ba, cikin natsuwa, wai kai jarumi ka arena ka, za ka yi shi ne kamar yaƙi. Za ka zo kuma za ka cutar da ita, za ka samu ta phobia, tsoro a cikin zuciyanta, za ta dinga jin zafi. Har ma abin burgewa ne ka je miji yana zuwa yana ba da labari yana ci ai gudu na take yi. Mata da yawa yanzu sun mai da shan maganin ƙiba wani abin burgewa, in the sense that suna shan, akwai wani masu sai da magungunan matan nan suna sai da irin magungunan gumban ƙiba da zuman ƙiba da kuma wata ana ce wani abu ana ce masa savana. To duk wannan haɗi ne wanda suke yi na mata su yi ƙiba. Wani zuma ne ake haɗawa da magunguna don samar da ƙiba. Sai kuma wannan gumban, shi ma gumba ne ake yi a daka magunguna a ciki, ana saidawa mata wai shi maganin ƙiba. To mata, ku sani cewa wannan abin da kuke sha ba ƙaramin illa ba ne a lafiyar ku. Ko ba ku sani ba, duk abin da za a ci zai sa ƙara maka ƙiba a lokaci guda. A cikin sati ɗayan aka sha wannan zuman ƙiban nan ko gumban ƙiban nan ko wannan sabanan nan, kafin ka ce mai bum, mace ta fara kumatu, ƙaton kumatu, ko kuma jikinta ya kumbura, ko kuma wani duwawunta ya kumbura da sauransu. Aka yi rashin sa'a ma ciki ta yi ƙaton ciki haka da sauransu. Wasu suna ganin wannan burgewa ne, mace ta dinga cin abinci kamar mara hankali, ta dinga cin abinci tana bacci, unnecessary bacci. Wallahi masu da magunguna, ku ji tsoron Allah, saboda wannan magungunan da kuke saidawa ba na shira magunguna ba ne ba. Kuna sa wani magani da ake ce ma shaka fashe. Mata da har shaka fashin ma da kanshi kwaye suke sha, wasu a musu alluran shi, wasu sha shi ƙwayar da kanshi. Shaka fashe ana.
Amma fa sai an yi haƙuri, an ba miji dama ya ƙaro aure, saboda kai a matsayinki na mai miji ba za ki taɓa ya sanin adalcin mijinki yake ba, ya kirkin shi yake ba, ya ƙarfin san da yake miki yake ba, sai ya ƙara aure. Kai kuma a matsayinka na miji ba za ka taɓa sanin ya lafiyanka yake ba, ya kuzarinka yake ba, ya adalcinka yake ba, ya imaninka yake ba, sai ka ƙara aure. To duka wannan abun dole sai an ba juna dama a baza shi, a gane yaya ƙarfin imanin duka yake. Shi namiji ana gane adalin namiji, ana gane namiji mai tausayi, ana gane namiji wanda yake da lafiya, kuma ana gane namiji wanda yake da adalci idan ya ƙara mata. Mai tsoron Allah, mai imani, ana gane shi ta nan wurin. Mace ke kuma ke ma zaki fahimci wayannan abubuwan ta ɓangaren mijinki, ya wani irin ƙarfin so ne yake miki a cikin zuciyanki, ya imanin shi yake, ya darajan shi yake, ke ma za ki gani. So dole mata yanzu ku yi haƙuri, ku ba wa maza dama. Idan mijinki bai shi da hali, ɗan adashenki, ɗan asusun nan ki fasa shi. In kina aiki, ɗan albashin ki duk ki kwashe ki bashi, ce mai gida a ƙaro aure. Kai kuma mai gida, idan kana da halin ƙarawa, ka je ka ƙara aure, saboda mata ana nan burjet kyawawa, masu hali, masu kirki, masu mutanen kirki suna nan.